Sunana Abdul Jalal. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ta wannan lokaci kullum in ya zo ba mu da kwanciyar hankali sai mun ga an yi wannan taro cikin ikon Allah. Masoya manzo Allah sun zo, mun yi masharaka da su, mun yi farin ciki, sun taya mu farin ciki. Babu abin da za mu iya cewa da Allah sai godiya. Da abin da ya fi alhamdulillah, to da mun faɗa iya abin da za mu iya cewa kenan. To ai ka san shi lamari na Allah, kowa da iyakar abin da yake gani shine fahimtarsa. Wani da abin da zaka gaya ba za ka iya saita shi ba, tunda dan uwanka ne musulmi, kai ba za ka iya cewa abin da yake bai da kyau ba, sai dai abin da kai kake yi kana tunanin ka san abin ka mai kyau ne, to sai ka ƙara riƙe shi. Mu dai ƙaunar shugaba mun san dai Allah da ba abin da zai raba mu da ita, sai dai mu ce Allah ya ƙara riƙe mana abin da yake hannunmu. Su kuma to Allah muna so Allah ya sa su ma abin da muke gani, Allah ya sa su ma su gani har mu tafiya ɗaya tare da su. Wallahi ba abin da za mu ce Allah sai dai godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda duk ya zo wannan wajen, Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba, Allah ya faranta mana, kuma Allah ya biya muku dukkanin bukatun, Allah ya riko da hannu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام على نور الإله الذي خبت بأنواره أنوار كسرى وقيصر. سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره قد تنور. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعرفي بنظرة تاتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
الحمد لله، mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu aron rayuka da lafiya, muka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za mu taya 'yan uwa musharaka a wannan buƙa al-mubaraka, mu nuna ma Allah tabaraka wa ta'ala godiyarmu da samun sayyidul wujud wa alam shuhud maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya gayyace ni sai dai Abdul Jalal ya turo min ta WhatsApp cewa maudu'in da ya bani shine ƙaunar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma na zo shi kuma ya gabatarwa ya ce shi ko ina.
Haka za ku ci ba haka
Ai wajen ne kenan da.
To mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Soyayya sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umarni ne na Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ji sayyidi yana magana faɗin Allah: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi'amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqina. Idan ka tattara waɗannan abubuwa guda takwas, da su ne ɗan adam yake rayuwa baki ɗaya. Duk wanda ya sa yayi rayuwa ɗaya daga ciki, ya baka samu ɗaya daga ciki ba, rayuwar taka ta tawaya. Ka rayu babu iyali, ko ka rayu babu iyaye, ko ka rayu babu ƴaƴa, ko ka rayu babu dukiya, ko ƴan uwa, ko mazauni, ko kasuwanci. Ɗaya daga cikin nan idan ya tawaya a rayuwarka, za ka ga cewa rayuwar ta tawaya. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda takwas ya ɗaga su sama da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da Allah a soyayya, to tabbas Allah ya ce ka dakace shi, ga azabar da zai maka. Bari ma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi stamping cewa ba zai shayar da kai ba, kuma ma bari ma dai kana zirin fasikai. Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin.
Wannan umarni ne na Allah tabaraka wa ta'ala da ya zamanto wajibi ga dukkan mumini. Amma da yake rahmaniya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daban take, sai ya zamanto cewa annabi sallallahu alaihi wasallama halayyarsa da mu'amalarsa su kadai sun isa ya zamanto dan adam ya dubi wannan, ko da ko babu wancan ayar, ya ji cewa jibillatan yana son sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mutumin da ya san tarihin Larabawa gabanin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai fahimci cewa rayuwa ce suke yi na dabbobi na jahiliya, wanda ya fi ƙarfin wani Kawai ya ƙwace masa, kamar wani abin da ya zo cikin hadisin Imam Ahmad a cikin Musnad nashi, hadisin na mai tsawo, zantawa da ta kasance tsakanin Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu da Najashi. A cikin maganar yana ce mashi, mun kasance inna nahnu qaumun juhala na abudul asnama, jahilai ne, muna bauta ma gumaka, muna saba ma iyayenmu, muna kashe 'ya'yanmu mata, wanda ya fi ƙarfin wani ya ƙwace dukiyarsa. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'ima da samun wannan annabi, ya fitar da mu daga dukkan wa'innan munanan ayyuka, ya kawo mu cikin kyawawan ayyuka. To da wannan halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sai da Khadija al-Kubra radiyallahu anha take siffanta shi a hadisin Bukhari, kitabu Badi'il Wahyi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wajenta yake ce mata ta lulluɓe shi, ta lulluɓe shi, ni khashitu ala nafsi, ina ji ma kaina tsoro. Ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, innaka latasilar rahima wa taqra daifa wa tahmilul kalla wa tasduqul hadisa wa ta'inu ala nawa'ibil haqqi. Wanda yake da wa'annan ɗabi'u ba zai yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kunyata shi ba. Ɗabi'u ne wanda aka yi mishi shaida su gabanin a aiko shi. To idan muka yi duba ga wannan ɗabi'u na manzan Allah da kyawawan halayya na annabi, ya ishi ko da babu faɗin wancan ayar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama to cewa abun so ne, sallallahu alaihi wasallam ya isa ya zama to abin so ga zukatan dukkan mu'minai. Dan haka da wannan halayyar sahabbansa suka dube shi da ya yi mu'amala da su, sai suka yi mishi wani irin soyayya, soyayyar da hankali bai iya riskar abin sai a wajen magabata. Imam Bukhari ya kawo cikin Kitabul Aiman wan Nuzur cewa wata rana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya tare da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, wallahi ina son ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fiye da kowa, fiye da komai, fiye da kan kaina. Yace al'ana ya Umar. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa ƙarƙashin lokacin da yake ba da darasi a Bukhari, ya ce ba wai a lokacin soyayyar Sayyidina Umar ba ta cika ba ne ba, a'a, karatu yake koya mana ne a wannan gurin. Ko kuma wani irin nau'i irin na Sayyidina Abubakar, soyayyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, hadisin nan na Bukhari mai tsawo wanda ya ba da labarin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, bayan sun fito daga wajen Ummu Ma'bad suka to wajen rairayi, annabi ya kwanta yana wuta, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya je ya kawo ruwa da nono, ya ce na tarar da manzon Allah yana bacci irin nashi sallallahu alaihi wasallam, na ji nauyin in tashe shi, kuma yana jin matsanancin kishirwa, amma ba zai iya tsayawa gaban a gabata gaban manzon Allah ba ya sha wannan ruwan. Ya jira sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama bacci ya tashi, ya ce na miƙa masa, ya ce ina sha, yana sha ina jin daɗi hatta raditu. Wani ruwayar ina sha, yana sha ina jin daɗi hatta tawaitu, ina jin daɗi har na ji na ƙoshi. Wannan wani irin nau'i ne na soyayya. Ko irin na Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, a Imam Suyuti ya kawo cikin Tarihul Khulafa cewa Sayyidina Usman radiyallahu anhu lokacin da 'yan ta'adda suka yi ƙawanya a gidansa, a wani ruwayar mafarki, wani ruwayar kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani daga tagar ƙofar ɗakinsa, ya ce shin kana so mu roƙa maka Allah ya ishe maka wa'innan mutanen, ko wannan azumin da ka ɗauka kana so ka sha ruwa a gurinmu? Ya zaɓi ya bar duka wannan rayuwar, ya bar iyalansa, ya bar jagorancin, ya koma zuwa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ko kuma faɗin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il barid ala zama'i. Mun fi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da iyayenmu da 'ya'yanmu da dukiyoyinmu. Kai muna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani irin so wanda idan mai jin tsananin kishi ya haɗu da ruwan sanyi, yadda yake karsashin wannan ruwan sanyin, haka muke karsashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko fiye ma da haka. Idan muka dunkule duka wannan soyayyar tana nuni ne zuwa ga wancan faɗi na Allah, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasuli wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin.
Shine irin soyayyar da Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kwafo, yake cewa: "Ala fashhadu inni uhibbu Muhammadan wa abghidu kufranan kanaran talahabu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli, bal hamali sayusabu." Ku shaida ni Barhama Inyas ina son manzan Allah fiye da kaina da 'ya'yana da iyayena, balle wata dukiyata wanda za a irga. Kuma wannan soyayyar ba wai dan na ce ku shaida ba dan ya zama tun mun riya, a'a. Uhibbu li zatillahi haqqan wa innani halaliya imani wa nahji mazabu, radiyallahu anhu. Ko kuma wani irin nau'i na soyayya da kake san, matsanancin san da kake yi wa abun sanka, kakan iya yadda ka shiga cikin kowane irin jafa'i, kowane irin bala'i, muddan abin son ka ba zai taɓu da cikin wani cuta ba, kai ka yadda ka kutsa rayuwarka cikin wannan cutar. Ibn Kasir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya, bayan shekara 3 da hijira, wa'insu kafirai munafukai sun zo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mashi ya ba su sahabbai wanda za su koya musu addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su sahabbai guda shida, su Mursad bin Abi Mursad, irin su Khubayb, irin su Zaid bin Dasinna, irin su Asim bin Amr al-Aqla, su Abdullah. Suka taho da su har sai da suka zo wani guri da ake ce ma Raji'u, kusa da wata korama ta kabilar Huzail. Suka nemi taimakon wa'annan kabilar, suka kewaye sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce musu: "Idan kun ba mu haɗin kai, ba za mu kashe ku ba, za mu tafi da ku ne zuwa Makka, za mu je mu saiwa da Qurayshawa ku." Wasu daga cikin sahabban suka ce: "Wallahi babu wani yarjejeniya tsakaninmu da mushrikai." A nan wajen suka iyakar ƙoƙarinsu, aka shaidantar da su, aka taho da sauran. A cikin wanda aka taho da su akwai Zaidu ɗin nan. Shi ko wannan Zaidu shine wanda ya kashe a Umayyah bin Khalaf a yaƙin Badar. Saboda haka da aka zo sai aka sayar da shi zuwa ga ɗan Umayya, watakan Safwan, ya ɗaure shi a jikin bishiya, wani ƙaulin kuma a wani sasari a ɓangar a wani a jikin Ka'aba, ya ɗauki wuƙa yana yagan naman jikinsa. A cikin wannan halin da yake ciki, Abu Sufyan, gabanin ya musulunta, dukkanin mun san a Fathu Makka ya musulunta, ya zo ya tarar da su, ya ce: "Ku tsaya." Ya ce: "Ina so in tambaye ka, shin za ka so a ce kana zaune a cikin iyalinka cikin kwanciyar hankali, a ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne yake cikin wannan halin da kake ciki?" Ya ce: "Na rantse da Ubangijin da ya aiko da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da addinin gaskiya, ya sauka mashi da littafi, ba zan so a ce ina zaune cikin iyalina ba a samu wata ƙaya da za ta taɓa rigar manzon Allah." Da kansa yake yin shaida, yake cewa: "Ma ra'aytu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan." Yace ban taɓa ganin mutane suna son mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke son shi. Ko kuma wancan soyayyar wanda Ibn Hisham ya kawo cikin tarihinsa, matar da aka shaidantar da mijinta da ɗanta da mahaifinta, kowa yana jin tsoro da nauyin ya je tunkare ta mata wannan bakin albishir. Waɗanda suka samu ƙarfin hali suka gaya mata, ta ce musu: "Me ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?" Suka ce na lafiya. Ta ce a kai ta ta gan shi. Da ta ga manzan Allah, ta ce: "To duk wata musiba in dai ba kai ta taba ba, jan kowai wata ƴar kankanuwa ce, ba komai ba ne ba." Irin wannan soyayyar, Shehu radiyallahu anhu yake cewa: "Ala annani radin bi an qila jahilun safiyun, wa in qalu fa tabbal lahu tabba, idza kunta tasfuli wajen buka salihun." Sai ya ce mai faqad tafi'at ma auqadu kulluhum harba. Duk abin da maki zai faɗa, duk abin da zai yi na jafa'i, duk na yadda idan har tsakanina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lafiya ne. Ko kuma wani irin nau'i na soyayya wanda shi wannan wani irin nau'i ne wanda idan ka ganka baka kusa da abin da kake so, to za ka shiga cikin matsanancin damuwa har sai ka ganka ka haɗu da masoyin nan naka. Amma idan ka je ka haɗu da masoyin nan naka, wannan damuwa da wutar soyayyar nan da take wuruwa a zuciyarka ba za ta ragu da komai ba, sai ma ta ƙaru. Imam al-Baghawi ya kawo cikin tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah: "Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi aliman." Ya ce akwai Safwan, bararren bawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin wani irin ɗimuwa.
Wani hali matsananci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, me ke damunka? Ya ce babu wani damuwa, sai dai duk lokacin da na ji bana kusa da kai nake shiga cikin wannan halin. Sai kuma ya fashe da kuka a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to kuma ai ka ganni, me kuma na damuwa? Ya ce tunawa ne, idan yau na mutu, idan har na yi aiki da zan shiga aljanna, na san ban isa in kai matsayin da kake ba, shikenan da zan ƙara ganin ka ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya cewa waɗanda suka ba Allah da manzansa su ne wanda Allah zai musu watakan ni'ima, ya shigar da su aljanna tare da annabawa da shahidai da salihan bayan Allah. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya koya mana irin wannan soyayyar a aikace da faɗe. Yana cewa a ɗabibi qaribin hal siqamiya tasma'u yuqabiluni al-yawma al-muqaffal mushaffa'u arani iza ma jitu yawman Muhammadan tahaqqaqa amali kama atawaqqa'u. Yake cewa shi duk lokacin da ya gan shi gaban manzan Allah, yau gashi na a gaban Raudatu Sharifa, to yana ganin dukkan burukansa sun gama cika baki ɗaya kamar yadda yake so. Sai Allah ya kai shi ya ce Muhammadu khairul alamin wasilati ataka khadimun dari'un yatashaffa'u ataitu bisunwi summa ahli wa ildati sira'an wa hawlil Hashimi natajamma'u wa khalfi jumu'un yantamuna li hizbikum ya ummuhum at-tashfi'u ajma'u akta'u aya nafsu adraktil amani fa hazihi marabi'u khairin nas wan nur yasda'u fa alqat asaha wastaqarrat biha an-nawa wa niltil muna ma balu ayniki tadma'u. Yace yau gani gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na zo maka tare da ɗan uwana da ƴaƴana, mun zo baki ɗaya muna neman cetonka. A bayana ma akwai fa jama'a kunzumi masu yawa waɗanda suke jingina zuwa ga jama'an nan taka, baki ɗayansu ina neman wannan ceto ya game su baki ɗaya. Sai Shehu ya dawo yake gaya zuciyar nan tasa, ya ce to ke zuciya, kin samu abin da kike buri wanda kika faɗa ɗazu, idan kin ganki gaban manzon Allah to dukkan burukanki sun gama cika. Dan haka sai ki ajiye sandar da kike dogaro da kike tawowa da ita wajen annabi. Sai ce amma me ya faru, ma balu ainiki tadma'u, me isa kuma kike kuka bayan ga ki ga manzon Allah? Kaga wannan yana nuna maka cewa wancan wutar soyayyar idan an zo ma gaban abin san ba ta yin wani magani sai dai ta karu. Shi sa yake faɗa gaba kaɗan, fa ba'isu Ibrahima lishauqi wahidun falastu usannihi walam aku ajma'u fahul Mustafa khairul khala'iqi Ahmadu bihi qutu ruhi indahu alqalbu yakhsha'u. Wanda yake tasowa da Barhama wannan shauƙi guda ɗaya ne wanda ba zan iya biyin tashi da wani ba, ba zan haɗa kuma soyayyar shi da wasu ba, shine Al-Mustafa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan wani nau'i ne shi ma na soyayya. Akwai kuma wani nau'i na soyayyan da zaka kai matsayin da ka roƙi Allah ka daina ganin wani masoyinka. Sayyidina Abdullahi bin Zaid ya koya mana wannan soyayya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, bawansa ya je gaya mai yana cikin gonarsa ta dabino, ya ce annabi ya koma zuwa ga Allah, ya waɗo ya ce Allahumma zahab basari hatta la ara ba'da habibi Muhammadin ahadan. Allah ka tafiyar da ganina in kai matsayin da ba zan ƙara ganin wani bayan manzan Allah ba. Fa kufa basruhu, aka rufe ganin nasa. Malamai suka ce daga lokacin da idan nan ya rufu, sai kuma Allah ya buɗe basira idansa na ƙirji, yana ganin manzan Allah a koda yaushe. To Shehu nan ma ya koya mana irin wannan soyayyar, yake cewa fa mahma ya qul la la sabila li wasli man tuhibbu fa qul la la araka siwahu. Duk lokacin da wani zai gaya maka cewa ko ya gaya wa Barhama Inyas baka da tafarki, baka da hanyar da zaka iya haɗuwa da wannan annabin da kake so, sai in gaya mai gaya min nan cewa ni ban ganin ka wannan annabi, domin na san daga haskensa aka halicce ka. To ba zai yi ba a tsawaita, ina ganin masu al'adabi ne gaban jahabiz manyanmu mu yi wa'innan maganganu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka waɗanda suka haɗa wannan maulidi da alkhairi. Duk abubuwan da aka yi na hidima, Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Komai yawan su kaɗan ne a haƙƙin manzon Allah. Shehu dukkan yawan su na ji a wajen dukkan yawan hidimar da yi da dukkan yawan baitukan nan, na ji daga bakin sakatarensa Sheikh Mahmud Job yake cewa shi yana da wa'insu kasidu da ya tara na Shehu, har yanzu makhdudai ne, ba a buga su ba, amma yana da kasidu da suka tasamma sama da baituka 12,000. Amma duka wa'innan yawa haka ya ce ataitu wa innal kusra qillun bi qillati taqabbal bi fadlin minka ya khairu munqizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.